Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 8 cikin watan 11, watan Nuwamba, shekarar 2021. Kan jawabinmu a yau ya ce, koko marasa aibu, koko marasa aibu. Inda aka ba mu karatu yana daga Timotawus ta fari Sura 3 aya 1 zuwa 7. Timotawus ta fari Sura 3 aya 1 zuwa 7. Maganar nan tabbaceciya ce cewa duk mai burin aikin kula da ikkilisiya yana burin yin aiki mai kyau kenan. To lalle ne mai kula da ikkilisiya ya zama mara aibin zargi, wato mara aibu, ya zama mai mace ɗaya, mai kamun kai, natsetse, kintsetse, mai yi wa baki alheri, gwanin koyarwa kuma, ba mashayi ba, ba mai saurin duka ba, amma salihi, ba kuma mai husuma ba, ba kuma mai son kuɗi ba. Lalle ne ya iya sarrafa iyalinsa da kyau, yana kuma kula da ‘ya'yansa su yi biyayya da matuƙar ladabi. Don kuwa in mutum bai san yadda zai sarrafa iyalinsa ba, ta kaka zai iya kula da ikkilisiyar Allah? Lalle ne kuma kada ya zama sabon tuba, don kada ya ɗaga kai ya bar mu a cikin hukunci da aka yi wa Iblis. Banda haka kuma lalle ne ya zama mai mutunci ga waɗanda ba su a cikinmu, don kada ya zama abin zarge ya faɗa a cikin tarkon Iblis. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa a wannan safiya. Amin. Inda aka ba mu ayar tunawa, wato haddacewa, yana daga Ishaya Sura 52 aya 11. Ishaya Sura 52 aya 11. Yana cewa, ku tafi, ku tafi, ku fita daga can, kada ku taɓa wani abu mara tsarki, ku fita daga cikinta, ku tsarkaka, ku tsarkaka, ku masu ɗauke da kokon Ubangiji. Ishaya Sura 52 aya 11. Ku tafi, ku tafi, ku fita daga can, kada ku taɓa wani abu mara tsarki, ku fita daga cikinta, ku tsarkaka, ku masu ɗauke da kokon Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Sako da Ubangiji Allah ya bayar a kan jawabi da ya ce koko mara aibu, koko mara aibu, wato kokon da bata da laifi. Kaunataccen Ubangiji, wani abu da ya kamata miji ko mace da Allah zai yi amfani da su su tuna shine cewa shi Allah don kansa bai da aibu ba, wato bai da zunubi, bai da datti, bai da kasawa. Wannan shine abin da ake buƙata ga ɗan Allah mai son bauta wa Allah a matsayin ma'aikaci ko kuma mai hidima. A kowane matsayi na ma'aikaci ko na mai hidima, a tuna cewa Allah bai da aibu ba. Don haka duk wanda zai zama ma'aikaci ko mai hidima, lalle ne a nemi kasancewa ba a tare da aibu, wato babu zunubi. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki a cikin Timotawus ta fari Sura 3 aya 1 zuwa 2. Timotawus ta fari Sura 3 aya 1 zuwa 2 yana cewa wannan magana ce ta gaskiya. Idan mutum yana son matsayin bishop, yana marmarin kyakkyawan aiki ne. Don haka dole ne bishop ya zama mara laifi. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da mutum ya ba da kansa ya bauta wa Ubangiji, yana da hatsari idan irin wannan kaunatacce ba su da tsafta ba, wato babu tsarki a ciki da waje, domin tsarkin Allah zai iya kashe irin wannan. Kaunataccen Ubangiji, abin bayani a nan shine duk wanda zai ba da kansa domin ya zamanto koko na aiki ko na hidimar Allah, to dole ne a furta zunubi, a nemi gafara, a samu tsarkakewa, domin idan ba tare da wannan ba, to zai iya zamanto hatsari ne ga kaunacecce. Littafi Mai Tsarki a cikin Ishaya Sura 6 aya 5 zuwa 7, Ishaya Sura 6 aya 5 zuwa 7, yana cewa Ishaya ya amince da halinsa na zunubi, kuma ya gudo ya zo gun Allah Ubangiji. Hakan nan ya tsarkake shi, kuma ya tsarkake shi daga dukan zunubinsa, domin ya cancanci zaman annabi, ya cancanci zaman annabi na gaske. Wato Ishaya ya ga kasawarsa cikin zunubi, amma me ya yi? Ya gudo ya zo gun Ubangiji, ya furta zunubansa, ya nemi gafara. Bayan haka mala'ikan Ubangiji ya zo ya taɓa shi da garwashin wuta daga sama. Wato mala'ika ya zo da garwashin wuta ya sa ma Ishaya a bakinsa. Hakan nan kuma aka tsarkake shi daga muguntarsa ko zunubinsa. Za mu ga wannan a cikin Ishaya Sura 6 daga 5 zuwa 7. Ishaya Sura 6 daga 5 zuwa 7. A nan muna ganin rahamar Allah, wato jinkansa, bisa kokon da ya yanke shawarar yin amfani da shi domin ɗaukakarsa. Wato Ubangiji idan ya zaɓi mutum zai yi amfani da shi, to yakan nuna masa rahama, yakan nuna masa jinkai. Bugu da kari, akwai darasi da ya kamata mu koya daga wannan nasi na Ishaya Sura 6 aya 5 zuwa 7 da muka gani ɗazun nan. Ishaya Sura 6 5 zuwa 7. Za mu yi koyi cewa shi annabi Ishaya ya yarda da halinsa na zunubi, kuma Allah ya taimake shi don tsarkakewa. Wato Ishaya ya fahimci yana da zunubi, kuma ya zo ya furta zunubi, ya nemi gafara. Kaunataccen Ubangiji, so nawa ne muke neman Ubangiji domin tsarkakewa? Wato mun yarda cewa mun yi zunubi har mu zo mu nemi gafara. Ana mana tambaya, so nawa muka taɓa yin wannan? Kaunataccen Ubangiji, ni mai fassara na yi ƙarin bayani kamar yadda za mu gani daga Yahaya ta fari Sura 1 aya 8 zuwa 10. Yahaya ta fari Sura 1 aya 8 zuwa 10 ya ce, in mun ce ba mu da zunubi, ruɗin kanmu muke yi, gaskiya kuwa batta tare da mu. In kuwa muka bayyana zunubanmu, wato muka furta su, to shi mai alkawali ne mai adalci, kuma zai kuwa gafarta mana zunubanmu, ya tsarkake mu daga dukkan rashin adalci. In mun ce ban mu yin zunubi ba, mun karyata shi kenan, maganarsa kuma bata tare da mu. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga wannan fahimta na Yahaya ta fari Sura 1 aya 8 zuwa 10, Yahaya ta fari Sura 1 aya 8 zuwa 10, fahimtar nan ne ya sa annabi Ishaya ya yi na'am da zunubansa, ya gudo ya zo gun Ubangiji, ya yi furcinsu. Hakan nan kuma Ubangiji ya tausaya masa, ya zo ya tsarkake shi, ya kuma ƙarfafa shi. Bari wannan mu ma ya zama gurbinmu a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ƙari ga haka, don Allah ya yi amfani da ɗan uwa, don Allah ya yi amfani da ɗan uwa, dole ne ran irin wannan ya ɗaukaka Ubangiji. Dole ne a girmama Allah a rayuwa irin wannan. Wato duk wani da ke so a yi amfani da shi ko ita a zama koko na amfanin Ubangiji wurin aiki da hidima, lalle Ubangiji yana so a zama masu ɗaukaka shi domin ya yi amfani da irin wannan koko. Ubangiji zai bayyana irin wannan ɗan uwa ga mala'ikunsa tsarkaka, sa'an nan ya ba da wadata da kiyayewa har abada.
Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi wani misali cikin Ayuba Sura 1 aya 8, Ayuba Sura 1 aya 8, Ubangiji kuma ya ce wa Shaiɗan, "Ko ka lura da bawana Ayuba, cewa babu wani kamarsa a cikin duniya, cikakke kuma madadacin mutum, mai tsoron Allah kuma ya nisanci mugunta?" Wato za mu ga cewa Allah Ubangiji ya yi fahariya da Ayuba, har yana tambaya ga Iblis ko ya lura da bawansa. Ko da yake Ayuba ya fuskanci gwaji da yawa, abin da ya faru a rayuwarsa ya fi na da kyau. Wato sakamakon da Ayuba ya samu bayan gwaji da ya fuskanta lalle ta fi duk wani mallaka da yake da shi a da. Ayuba Sura 42 aya 12, Ayuba Sura 42 aya 12 ya ce, Ubangiji ya albarkaci ƙarshen Ayuba fiye da farkonsa. Ayuba yana da ninki biyu na dukiyar da ya yi asara don harin Iblis. Allah kuma ya ba shi ‘ya'ya maza bakwai da ‘ya'ya mata uku, kamar da. Amma a wannan lokaci ‘ya'yansa mata su ne mafi kyawawan mata a ƙasar gaba ɗaya. Za mu ga wannan cikin Ayuba Sura 42 aya 15. Ayuba Sura 42 aya 15. Ayuba ya sami wannan ɗaukaka domin ya kasance mara aibu a gaban Allah. Za mu ga wannan cikin Ayuba Sura 1 aya 22, Ayuba Sura 1 aya 22. Kaunataccen Ubangiji, kuna son haɓakawa, wato ƙarin girma na ruhaniya? Kuna so a yi amfani da ku don ɗaukakar Allah? To ku fara tafiya mara aibu a gabansa, kamar yadda za mu ga a Farawa Sura 17 aya 1, Farawa Sura 17 aya 1. Daga yau kuma ba zai yi amfani da ku don ɗaukakar kansa kaɗai ba, amma zai kuma ɗaukaka ku, ya haɓaka ku fiye da yadda kuke tsammani a rayuwarku. Amin. Kaunataccen Ubangiji, wurin addu'a yana ce, Uba, ina roƙonka ka taimake ni in yi rayuwata. Inda aka mai da hankalinmu a wurin addu'a yana cewa, Uba, ka taimake ni wurin rayuwata. Uba, ina roƙonka ka taimake ni in yi rayuwata cikakkiyar biyayya ga kalmarka. Cikin sunan Yesu mai girma, amin. Wato, inda aka mai da hankalinmu wurin addu'a ne, kuma addu'ar na nan haka: Uba, ina roƙonka ka taimake ni in yi rayuwa ta cikakkiyar biyayya ga kalmarka, cikin sunan Yesu mai girma. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 18, 19, 20, 21 zuwa 22. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 18 har zuwa Ishaya Sura 22. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya sa wannan farkon rana na makon aiki ya zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna fa cewa Ubangiji yana neman koko marasa aibu. Mu yi rayuwa tsarkakkiya domin mu zama marasa aibu a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.
Canza tunanina, Ubangijina. Canza tunanina, Ubangijina. Ina so in yi maka aiki, Ubangijina. Canza maganganuna, Ubangiji, domin in yi maka aiki.